Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin rahotanni na musamman daga shafin jaridar Inda Ranka, wanda a wannan makon ni Nusaiba Abdullahi Tukuntawa zan jagoranta. Kula da lafiyar idanu abu ne da ya zama wajibi ga kowane mutum a wannan lokaci, kamar yadda ƙwararrun likitocin ido ke cewa dole ne mutane su ke lura da lafiyar idanunsu domin samun rayuwa mai inganci. A cewar ƙwararru, rashin kula da lafiyar idanu ka iya haifar da makanta, abin da zai iya kawo wa mai nakasar ta makanta na ƙasa a rayuwa ta yau da kullum. To sai dai kuma alƙaluma na nuni da cewa mutane kimanin miliyan 39 ne a faɗin duniya ke fama da larurar ta makanta, waɗanda ba sa gani ko kaɗan, yayin da wasu kimanin miliyan 240 kuma ke fama da wasu laruran na ido. Kan wannan batu ne jaridar Inda Ranka ta tattauna da wasu mutane akan ko suna lura da lafiyar idanunsu.
Dalilin da yasa bana son zuwa wurin likitan ido shine gaskiya bana son a yanka min glass, saboda na ga duk waɗanda ake yanka musu glass ɗin nan sai ka ga ya zama sai dai su ta amfani da shi har ƙarshen rayuwarsu. Kuma sai ni abin da nake kaman gani sai na ga kaman ciwon kaman ƙaruwa yake, aka je za a yanka musu wani sai a ƙara musu wanda ya fi shi ƙarfi. Gaskiya shi yasa bana son zuwa wurin likita ya duba min ido na. To hanyar da nake bi gurin kula da ido na shine idan dai na san zan fita haka zan hau a daidaita, ina saka glass wanda zai tare min iska ta daina shiga min ido, sannan kuma bana yawan saka hannu ina tattaɓa ido na saboda akwai ƙwayoyin cututtuka da suke a hannu wanda an tattaɓa ido za su shiga.
Ni da farko ina kula da lafiyar ido na ne. Abu na farko da na fara yi, na je asibiti aka duba min ido na, sai aka bani magani da kuma aka ce za a min glasses. Bayan an min glasses, kullum idan na dawo aka daddare kafin na kwanta zan ɗiga magani, sannan ina sa ruwan gishiri da ɗan ɗumi-ɗumi in ɗan wanke ido na. Sannan duk abin da zai kawo min matsala ko ya shiga min ido to ina ƙoƙarin in kiyaye shi, kuma bana yawan taɓa ido na, bana sassa mishi hannu, kuma ko da yaushe ina yin amfani da glasses ina in sa, kuma dai na ji sauƙi da na haka.
Ko a baya-bayan nan dai an jiyo yadda ƙwararrun likitocin ido na asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad ke shawartar mutane da su guji yin amfani da magungunan da ba likita ne suka amince da a yi amfani da su ba, da kuma gujewa wasu makaman da ka iya shafar lafiyar idanunsu.
Mataki da ya kamata mutumin doka in ina da matsala ido ko ba ina abin da ka matakin na farko ba kamata ki je wajen masani daktar ido a duba ido. Ya ce ke ina damunsa, sai a duba. Sannan in ya kamata yi gwaji ne sai a tura shi yi gwaji a bincika abin da yake damun. Rubuta masa magani.
To, dakta, jama'a da yawa ba sa son zuwa wajen likitan idanu ganin cewa za a iya yanka musu gilas.
Abin da ya sa wani na jin kunya ya sa glass. Wani kuma ina gani a gani cewa ya sa tabaro za a ce bai da lafiya. Bai san cewa wani glass da ake amfani da shi wani shekaru ne, ba wai cuta ba ne. Inda mutumin ya kai shekara 40, abubuwa canjawa yake yi a jikin mutumin, ina baya baya. Saboda haka wani lokaci ido ina gaya ma ina buƙata wani abu, ina buƙata support.
Haka zalika yana da kyau mutum ya ziyarci likita domin sanin tarihin lafiyar idanun danginsa, ma'ana idan akwai tarihin matsalar gani, hakan zai taimaka wajen shawo kanta kafin ta kai ga wani mataki. Iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan mako, sai kuma wani makon domin jin mu da wani sabon wani rahoton. Ni ce Nusaiba Abdullahi Tukunta da na gabatar daga shafin jaridar Inda Ranka nake cewa saduwar alkhairi.